Wannan shine sensor ɗin da za mu sa, kun gan shi ko? Wannan shine sensor ɗin da za mu sa. Wannan sensor da ke dai bai kamance a dai wannan shekarar da ake ciki, da lokacin kafin a fara coronavirus a 2020 kenan, da muna saro shi ne a 800, amma yanzu ya koma 1200 a 2021 yanzu kenan, saboda yanda yanayin kaya suka yi tsada. Amma ban sani ba ko zai iya koma baya, amma dai wannan dai 1200 ne a yanzu da sai kuma na sa shi yanzu haka da muka ciniki da shi 2000 zan karɓa. Kun ga samu riba ne a 800. Kaga tun da za a samu riba 800, kaga wannan abin gaskiya sana'a ce ta cewa ayi. To 800 ɗin ita nake so yanzu koya muku wanda za ku same ta. Don haka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Staff Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana ne akan yadda ake sa sensor misali a jikin waya mara lamination. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar mu ta yau ta Kano T621 kenan. To ita za mu sa wannan sensor ɗin da yadda Allah subhanahu ta'ala. Wannan ta Kano ɗin, kamar da kuke kallon ta, ba mu lamination ba ce. Domin lamination akwai sensor mai lamination, akwai sensor mara lamination. Saboda haka wannan mara lamination ne shi za mu sa yau, shi za mu fara aikin sa kafin mu je ga zuwa sensor mai lamination. Kamar da kuke kallo, wannan gashi cikin da kuna kallo ya kwatsa kwatsa, to shi za mu canza mata sensor yanzu kamar da kuke kallo haka ɗin nan. Amma kafin kai aikin sensor, yana da kyau ka gaya mutum probability. Akwai abin da ake cewa probability. Probability shine kafin ka aikin mutum za ka gaya masa cewa sensor da screen a haɗe suke da juna. Ku tsaya ku saurari abin da gaya muku. Da sensor da screen a haɗe suke da juna. Ka gaya mutum cewa wajen raba su, idan Allah ka tsayi, screen yana iya fashewa. Don haka idan ya fashe, kada ka ce mai biya ka. Sai mutum ya yarda sannan za ka karɓi wannan aikin ka yi. Sai ka gaya masa cewa screen zai iya fashewa wajen raba sensor. In ya yarda ka karɓa ka, in bai yarda ba ka ba shi wayarsa. Ba dole ne sai ka ci kuɗin nasa ba, in kana zaune Allah zai kama wani. Don haka yanzu ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon namu. Me ya kamata ka mallaka an zaka fara wannan aikin? Farkon abin da ya kamata ka mallaka, za ka mallaki screwdriver. Kamar da kuka gani, dukkan shirin na gyaran waya, farkon abin da muke sawa screwdriver muke sa a farko, saboda ita ce jigon aiki. Don haka dole ne za ka yi aiki na gyaran waya sai ka mallaki screwdriver. To wannan ita ce screwdriver mu, za ka mallaki ta za ka yi wannan aiki. Bayan ka mallaki screwdriver, me za ka mallaka? Sannan za ka mallaki stick fast. Wannan shine stick fast. Tun a cikin darasinmu na farko mun yi bayanin cewa wannan shine gam ɗin sa sensor. To mun yi magana sa tun a darasin farko. Don haka wanda bai ga darasin farko ba, in kai farkon zuwan, idan ya fara zuwa na channel ɗin namu, playlist ɗinsa zai fito, za ka ga an rubuta daga ƙarshen wannan bidiyo ɗin can ƙarshe mun je, in bidiyon nan ya ƙare, daga can ƙarshe ga an sa playlist koyon sana'ar gyaran waya. Za ka gani a cikin ka shiga darasi na farko mun yi magana akan stick fast. To wannan shine stick fast. Amfanin wannan gam ɗin, gam ne na manne sensor. Kala biyu ne, akwai B7000, akwai T7000, akwai kuma stick fast. Da haka gam sensor, idan sensor mai mara lamination ne, ana aiki da stick fast wajen aikinsa kenan. Idan kuma mai lamination ne, ana sa B7000 ko kuma T7000. Don haka wannan yana kyau ka mallaki stick fast, shine abokin aikin ka idan za ka yi wannan aiki na gilas, wannan sensor mara lamination. Kamar yadda kuke gani, wannan shine T7000. Don haka wannan shi amfaninsa, ana aiki da shi ne ga sensor wanda yake da ƙarfi kamar irin na Samsung haka da sauransu. Kuma shi za ka gan shi, in kun kula, kamar da kuke kalla, sai da wannan dala ta ce ga yana ɗauko shi, za ka gan shi buɗaɗɗe, za ka gan shi baki ne. In ka matso shi za ka gan shi baki ne, ba kamar shi wancan ba. Za ka ga bakin nasa baki ne, kun gani ko? Shi baki yake fitarwa. To shi amfanin sa wannan, kun gan shi a dan yatsa na ko, za ku gan shi kamar lallan fulawa da sauransu. To shi wannan yana da ƙarfi ne saboda sensor. Za ka ga wani lokacin in ka sa sensor, bacin ka ba mutum waya, za ka ga haske yana fita, za ga a jikin wayar haske yana fita. To shi amfanin wannan T7000 din, ana sa ne saboda wannan haske da yana fita. Sannan kuma shi akwai bambanci tsakanin stick fast da shi stick fast da T7000, akwai bambanci. Shi stick fast, idan ka sa shi, duk lokacin da ka tashi daga sensor, ba sai kai wa sensor wuta sosai ba zai fita ba. Amma shi T7000, wani lokacin ma in ya kama da yawa, ga raba sensor ma zaka iya fasa screen din gabaki ɗaya. Don haka abin da nake shawara, wannan shawara nake baka, inda ba gwani ka zama kan gyaran waya ba, ka dinga aiki da stick fast, yafi alkhairi. Bacin ka mallaki stick fast, me zaka mallaka? Zaka mallaki tissue. Kun ga wannan shine tissue.
Mafi yawanci da kowa yana aiki wannan da aka ce kowa ina kake na san da ka san tissue da to wannan tissue yana da kyau ka mallake shi a cikin wannan aiki, domin zai ma rana shi ma da lokacinsa a cikin wannan aiki. Me amfanin tissue a cikin wannan aikin namu? Saboda idan ka raba sensor din, irin gam na jiki da shi ake sharewa. Bacin ka mallaki tissue, me za ka mallaka? Za ka mallaki fetur. Kamar yadda kuke kallo, wannan fetur ne, fetur ne daga sani da ake zuba a mashin ko a mota. To wannan shi ma da shi za ka yi aiki wajen yin wannan aiki. Bacin ka mallaki fetur, me za ka mallaka? LCD repair tool. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine LCD repair tool, shine injin raba sensor. Tun a cikin darasin bidiyo na farko mun yi magana sa, don haka waɗanda suka ga suna da buƙatar sa za su iya magana, ana sai da shi, sai a ga musu da siya. Wannan shine injin raba sensor, da shi ake gasawa, shine wanda ake heating. Yana da kyau in zaka gyaran waya, kamar da na faɗa a cikin darasi na farko, ka mallaki wannan inji, saboda in dai kana gyaran waya aka ce kana sa sensor ba ka mallaki wannan inji ba, to gaskiya kana yin ganganci ne, saboda zaka iya fasa mutane sensor, zaka iya fasa mutane sikirin ko sensor, daga bako kuna da jima da su. Don haka yana da kyau ka siyi wannan abun saboda ka gyara sana'arka. To wannan abun shine LCD repair tool, shine injin daga sensor kenan, kamar yadda kuke kallon sa. Kun gani wannan, kun ga ita ce makunnarsa kamar yadda kuke kallo. Wannan shine gurin da ake kunna shi. Wannan gurin kuma da kuke gani, a nan gurin ake gane yanayin tafiyar sa. An ka kunna shi, ina ɗaukar temperature ne tun daga lamba 1 har zuwa 120. To shi ma screen ɗin sensor ɗin ga kala kala ne. A nan gurin ake gane temperature da ya kamata ka saita shi. Zaka iya saita ga gurin setting, zaka iya saita temperature ka zuwa 80 ko 90 ko wani abu da sauransu. Ga gurin kashe temperature, ga gurin da aka ƙara ta nan gurin ma. To duka dai wannan gurin shine gurin daga inda yake jin iska kenan. Don haka yanzu za mu je cikin aikin namu gadan-gadan. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine LCD repair tool ɗinmu. To muna so za mu jona shi, zan koya muku yadda ake aiki da shi. Wannan shine LCD repair tool. Za ka zo ka ɗauki socket ɗinka, sai ka jona shi kamar haka. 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 Bayan ka jona shi kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce makunnarsa, sai ka kunna shi kamar haka. Wannan ita ce makunnarsa, sai ka kunna. Kun ga yanzu ya kawo. To za bacin ka kunna shi, sai ka juye shi haka. Kun ga wannan ita ce inda temperature ta take tafiya kenan. Kun gani ko? A haka temperature ta take tafiya. Kun ga yanzu ya ji 28. To sai ka bar shi ya zafi ya kai, tunda yanzu ne face na tabbatar zai kai 120. Idan ya kai 120 din, za mu kwance wayar kafin ya ɗauki zafi. Sai ka ajiye shi gefe ɗaya kamar haka. Gefe kamar haka. To bacin ka ajiye shi, sai ka ɗauko wayar ka da za ka yi aikin kenan. Bacin ka ɗauko wayar ka, bayan ka ɗauko wayar ka, za ka kwance ta kamar haka. Kun ga yanzu gashi mun gama kwance wayar mu, sai mu sa farce. To kun ga wannan shine cikin wayar mu kenan kamar da kuke kallo. Kun gani ko? To ita wannan wayar, kamar da na ga muku, darasin na muna yi akan Camon ne dama ita yanzu. Wannan ta Kano ce Camon. To kun ga wannan shine batirin ta, sai ka cire shi kamar haka, ka ɗauke shi ka ajiye shi. Ku kula nan gurin shine gurin sensor ɗin, kun gani. Nan gurin shine gurin sensor ɗin. Ga wannan makunnata ce, nan shine gurin makunnata. Sai ka sa screwdriver, ka ba a hankali wani cirewa, sai ka sa screwdriver, duk sai ka cire injin. Kun gani ko? Kun ga yanzu mun cire inji, gashi nan mun cire kayakinta. Wannan injinta ne, wannan kashinta ne, wannan batirinta ne. Kun ga yanzu mun cire su. To sai ka haɗa su guri ɗaya da murfin, sai ka samu sai ka tura su gefe ɗaya ka ajiye su. Bacin ka haka, sai ka ɗauko LCD repair tool ɗinka, wato injin raba sensor kenan. Wannan shine injin raba sensor. Kun ga wannan shine injin raba sensor. To kun ga yanzu gashi temperature sa tana 83 ko kuna kallo ko? To in kun kula gashi nan daga 83 nan gashi yana ta karuwa ne 83 har zuwa ana so zai je 100, ina zuwa 120 ma. To tunda dai mu yanzu muna buƙatar zamu aiki na kan lokaci, kuma karuwa yake a hankali. A san samu da ce dai ka bar shi je 120. To amma saboda mu yanzu, saboda zafin da za ta ɗauka, za mu ɗora shi zai fara ɗaukar zafin tun yanzu. Idan ya kai 120, sai ka samu shi wannan Idan ya kai 120 ko, bayan ya kai 120, bayan sai ta abin na bayan ya kai 120, sai ka ɗauki ta wayar, wannan wayar kenan fashiyar, sai ka ɗauke ta sai ka kifa ta haka akai. Yanzu fa na gaya muku ina koya muku sa sensor ne mara lamination, ba muna magana akan mai lamination ba, domin mai lamination yana da hatsari. Wannan mara lamination muke magana akan sa, saboda komai kun san daga ƙarami ake fara. Wato don haka yanzu sai muka fara da ƙaramin kenan, ban fara da babban ba, saboda shi wannan shine mara lamination. Idan ka tashi ka ɗora ita wayar taka akan shi wannan inji, ka ɗauki agogo ka bata ta kamar minti 10, minti 10 ake so ta yi, ta kamar minti 10, saboda in zafin ya yawa sensor ɗin zai iya bugawa, za ka iya kashe mutum sikirin. In zafin ya yawa sikirin yana iya taɓa, to sai ka bar shi kamar minti 10 ka dinga kana taɓawa. An ka ga ma injin in wutan nefa ce ma minti 8 ma zuwa 7 ya isa, saboda wannan ka dinga duba da inda zafin da bai cutar da wayar ba. In ka ga yayi zafin ma za ka ga dan fara dagowa da kansa, ko kuma ka taɓa ka dinga jin kai kanka a hannun kai maka zafi. Kai dai mai hankali ne, ba sai an ga maka an ci ga inda ya kamata ka yi ba, kawai dai ka dinga ɗaukar sa daidai inda kake ganin zafin ya isa rabawa. To amma dai na cika bashi kamar minti 10, in ne ba cika bashi kamar minti 7 haka. To yanzu za mu dan jira, kuma ce za mu tsallake saboda ba masu ɓata lokaci sosai. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu kamar da kuke kallo sensor ɗin mu kaddara yanzu yayi minti 10. Ya za ka gane cewa sensor ɗin naka yayi? Misali kamar da kuke kallo, wannan shine, kuna kallo, wannan shine kashin namu ko? To zan dan daga danna, za ku gani, kun ga alamun cewa sensor ɗin ya dan kumbura, kun gani ko? Kun ga za ku ga ya dan yin motsi, alamun cewa ya kumbura, yana buƙata a ɗaga shi. To sai ka cire kamar haka. Bacin ka cire shi sai ka sa reza.
Za ku ga na sa reza a nan gurin, ku yi haƙuri, wannan ba reza muka so mu aiki da ita ba. Akwai wata leda da ake sayarwa ta jikin screen guard kenan. In ka siyi screen guard na waya ɗan 500, za ka ga wata leda an rubuta 21D a jikinta kuma 41D. To da ita ake aiki wajen raba wannan sensor. To amma lokacin da yi muku wannan shiri, na zo zan yi aikin da ita, to kuma sai na manta ban saka ta a cikin kayan aikin da ya kamata ne ba. To saboda haka ya za mu sa reza yanzu za mu yi aiki da ita, amma ku kaddara yanzu wannan shine wannan ledar. In Allah da address na gaba zan nuna muku ita ledar da kuma yadda ake aiki da ita. Saboda haka Allah ku yi haƙuri, yanzu na ce zan tsaya in ci zan ke shirin zan je samu abin na wata saboda sai ta shiga daban. To shi yasa na tsaya na ce zan yi muku aiki da reza a madadin sa. Amma kada ku dinga raba sensor da reza, saboda wata za ku iya zuwa ku je ku yanki sikirin ko wani abu da sauransu. Amma yanzu ku kaddara yanzu abin shine wannan reza da nake aiki da shi. Saboda haka shiri mai zuwa Allah yadda zan nuna muku yadda ake aikin da shi insha Allah. Saboda haka mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye, kada mu ci gaba da bata lokaci.
Kuna kallo ko kun ga ta shigo ciki? Idan kun kula ta shigo cikin nan gurin kenan. Da a ce baka da wannan LCD repair tool din, to wallahi ina mai tabbatar ma sai ka dinga ganin shakku, amma saboda shi din yana da amfani. Kun ga yanzu gashi nan har ya gasu. Kun ga yanzu gashi nan rezan mu mun zira ta, sai ka dinga sa kana fitowa a hankali, ka sa hannunka ga ciki, sai ka daga a hankali, ko ba a hankali wajen cirewar. Kun gani ko? To yanzu bacin ka cire shi haka, sai ka juya ta nan baya. Kun ga wannan shine wuyansa, sai ka ɓaro wuyan kamar haka, ka ɓaro shi kamar haka, sai ka fitar da shi ta nan baya. Wanda kuke kallo, kun ga yanzu gashi mun cire sensor ɗinmu da yadda Allah, muna sa ran ya rabu lafiya da yadda Allah. Kun gani ko? Duk wannan abubuwan suka bare su. Kun ga yanzu gashi mun cire mataccen sensor ɗin namu kenan. Sai ka sa screwdriver ɗan lungu, ka dinga bi a hankali, saboda idan kai wasa, idan baka iya, in baka sa da iya ba, garin sa screwdriver ka kankar wannan abin, sai ka je ka fasa sikirin ba kula ba. Dan haka ka sa screwdriver ka dan kwakule wannan gurin da ka ga dan yi da tunan, ka sa screwdriver ka ya gyara shi, ka dan babbare shi kamar haka, ka sa screwdriver ka gyara shi. Bayan ka gyara shi, nan ma kun ga daga nan sama sai ka babbare shi kamar haka. Kun ga yanzu mun ga bare shi ya batun da ake buƙata. To ku kula wajen cire sensor din, akwai wata raga da mutane suke kuskure wajen cirewa. Kun ga nan gun da kuke gani raga ce ta ringa kenan, ta speaker kunne wajen amsa kira kenan. Don haka in ka cire sensor, kafin ka jefar da wannan mataccen, ka dinga kula, ka dinga cirewa, saboda wani lokacin zaka iya manta baka sa wannan abin ba.
Don haka wannan ita ce raga ta ringa kenan, kun ganta ko? Sai ka cire ta, shi wannan mataccen sai ka jefar da shi, ya gama aiki. To shi sensor ɗin namu yanzu za mu zo mu sa kenan. Wannan sai ka ɓare shi, ka samu ka gyara, sai ka sami fetur ko kuma ka sa brush, ka samu ka goge shi haka gabaki ɗaya, ka samu ka goge shi ita wannan raga kenan. Kaga bacin ka goge, za ka kaga gashi na ƙofar ta sun fita, ƙofar raga da ta yi kyau, ta gyara dai. To sai ka samu dama mun ga muku za ka yi aiki da tushu a cikin aikin. Wannan tushu ɗinka ne, sai ka samu ka buɗe shi kamar haka, kamar da kuke kallo. Gani ko? Bacin ka buɗe shi, sai ka samu ka yago kaɗan. Ka yana ko ba su yago ne, sai ka yago kaɗan, kun gani ko? To wannan shine tushi ɗinmu. Sai ka sami fetur, sai ka kwance shi kamar haka. Bacin ka kwance fetur, sai ka kaɗa shi haka. Kun ga na dangwalo fetur kenan kamar da kuke kallo, gashi a hannuna. Ka ɗan samu ka samu wani abin ka matse shi saboda kai ya je ya shiga cikin sikirin ɗin. Yanzu zan matsa gefe ɗaya, zan matse saboda kawai wannan. To bacin ka matse, ka ga za ka ga in ka latsa shi, za ka ga ina an ba fetur. To sai ka ɗan sa sama sama, ka ɗan sa sama sama saboda dattin sikirin ɗin, sai ka goge shi kamar da kuke kallo. Kun ga yanzu gashi na sa fetur, na sa fetur yanzu na goge shi, kun ga yanzu babu ƙura ko? Kun ga yanzu gashi kun kula, za ku ga wayar mu ta bata fes, babu ƙura a jikinta. To wannan ka gama da ake raba sensor insha Allah. Yanzu abin da zaka yanzu a jiki shine zaka ɗauki shi injin wayar da injin wayar da batirin su zaka fara ɗauka ka fara yin gwaji. Kada ka sake ka sa mutum sensor ba tare da ka gwada ga lafiyar sikirin ba, saboda za ta iya yiwuwa a ce ka raba sensor ɗin kuma baka sani ba sikirin ɗin ya fashe, sai ka je ka gama shan wahala, ka je ka sa sensor kuma ga yana fashe. Don haka yana da kyau in ka raba ka fara gwada tukuna, ka tabbatar kalau yake, sannan suka fara aikin. Za mu gwada yanzu mu gani kamar da kuke kallo. Wannan shine injin mu. Muna so za mu gwada mu ga shin yanzu wai kalau take ne ko kuma sikirin ya fashe. Misali za mu gwada. Yawwa, to alhamdulillah rabbil alamina. Ni dai Allah ya tsallakar da ni, ba san kuma masu gwada yanzu na gaba. Ni daga shi dai na raba waya lafiya insha Allah, ba na tunanin za a samu wata matsala insha Allah. To ni kun gani yanzu mun rabu lafiya da ita. Saboda haka kuma ina addu'a wanda yazo zai din Allah raba shi da wata zai lafiya. Ni dai yanzu gashi wannan da ya bani a sa masa mun rabu lafiya, amma ban sani ba wanda zai yi din. Kamar ya kamata da in za ku da ku bi inda na bi wajen yin aikin. To yanzu gashi yanzu alhamdulillah mun gani sensor din ya rabu lafiya, sikirin mu gashi nan ko ɗaya ya fashe ba. To za mu zo mu yi aikin sensor yanzu da yadda Allah. To yanzu dai misali ga ƙashin mu dai mun cire shi, mun gwada sikirin yanzu normal alhamdulillah. Allah ya raba mu da sikirin lafiya. Kuma ni ma na addu'a ce duk wanda ya zo yin aikin nan shi ma Allah ya raba da sikirin ɗin lafiya, kada a je garin aikin nan a je a fasa shi. To yanzu me abu na gaba da zamu kenan? Za mu ɗauko abu na gaba. Wannan shine sensor ɗin da za mu sa, kun gan shi ko? Wannan shine sensor ɗin da za mu sa. To shi wancan da na cire masa, kun ga fari na cire, amma shi ya ce ina so a kuma da fuskar tasa baka. Don haka yana da kyau in kana da ƙarfin jari ka siyo sensor kala kala, ka siyo golden, ka siyo baki, ka siyo fari, sannan ka siyo wata kala daban dai wanda ko da za a ce mutum ina son kaloli sai ka zaɓa masa wanda yake so zai sa. To wannan shine sensor ɗin yanzu da zamu sa yanzu. Wannan sensor da ke dai bai kamance a dai wannan shekarar da ake ciki, da lokacin kafin a fara coronavirus a 2020 kenan, da muna saro shi ne a 800, amma yanzu ya koma 1200 a 2021 yanzu kenan, saboda yanda yanayin kaya suka yi tsada. Amma ban sani ba ko zai iya koma baya, amma dai wannan dai 1200 ne a yanzu da sai kuma na sa shi yanzu haka da muka ciniki da shi 2000 zan karɓa. Kun ga samu riba ne a 800. Kaga ko tunda za a samu riba 800, kaga wannan abun gaskiya sana'a ce ta cewa ai. To 800 ɗin ita nake so yanzu koya muku wanda za ku same ta. Don haka yanzu wannan sensor ɗin da a yanzu muna sai da shi 1200 a munan kasuwar mu kenan, muna sai da shi haka. Idan ka sa shi zaka caji mutum 2000. In ka ga ya sama sama da haka to dai adalcin ka ne, amma muna so dai adalcin dai.
Aka ce yanzu ga saldan ɗinka da kuma ka haɗa wannan kayakin ka shi riba 800, kaga ala amfana, ba sai an tsaya ana ta fama takura mutane ɗin ba. To don haka dai yanzu wannan 2,000 za mu caje kuɗin aiki. To yanzu na koya muku mataki na farko na cire sensor, sannan na koya muku mataki na biyu ta cewa an rabu da sikiyar lafiya. To akwai kuma abin da na riski na ku kenan wanda zai iya jaza maka asara. Don haka yana da kyau in zaka sa mutum sensor, kafin ka samu sensor a wayarsa, ka fara gwada lafiyar sensor ɗin ka gani, saboda akwai abin da ke cewa return a kasuwar waya. Idan ka siyo kaya, misali in ka zo da shi gida, idan ka zo gwada shi, idan kayan kafin ka sa, kun ga yanzu za ku ga a bayan sensor ɗin akwai leda a saman sa, nan ma kuma gaban sa akwai leda a saman sa. To ba a so ka ɓare wannan leda ɗin, don haka ake so ka fara gwada sensor tukunna kafin ka tabbatar da lafiyarsa. In ka gwada, in ka gana damuwa, sai ka maiwa wanda ka siya gun sa ka ce canza maka wani, ba duka ba zagi, zai ɗauka zai canza maka sensor ɗin nan ya baka wani. Amma fa in ka fara gwada shi ka je ka masa gam, to ba ko da ya zo damage ka mai da mutum ba zai karɓa ba, sai dai ka asara. To don haka ni yanzu bana son asara 1,200, ko ba gaskiya ya kamata a ce fara gwada tukunna. To wannan ita ce fuskar wayar mu, sai mu fara gwada. Kamar da kuke kallo, wannan shine sensor ɗin, zaka zura shi kamar haka, kuna kallo ko? Bacin ka zura shi, sai ka mai da shi haka, sai ka danne shi kamar haka. Kun ga yanzu ban yi masa gam ba, amma gashi hakan fuskar wayar. Sai mu je ta bayan sa haka, sai mu ɗauki injin wayar, sai ka ɗora shi kamar haka, ka ɗora shi kamar haka. Wannan ita ce makunnan mu, za mu zira makunna kamar haka, kamar da kuke kallo. Wannan shine sikirin, sai mu danne shi kamar haka. To ga hanyar sensor, ita kuma ta ƙasa ya biyo da tun da bi ta ƙasan wasan biyo da shi ta ƙasan, sai ya biyo da shi hanyarsa kenan, sai mu saka shi kamar haka. Kun ga mun sa masa clip ɗinsa. To yanzu kuma me next? Sai mu ɗauko battery, sai mu ɗora akan waya kamar haka. Bacin mun ɗora akan waya kamar haka, sai mu kunna ta. Idan ma kunna ta, babban abin da za mu yi yanzu, gashi dai mun ɗora sensor akan waya, muna so za mu yi gwaji. To ni na ji gaba na yana faɗuwa, Allah ya sa dai sensor ɗin ba mai damuwa ba ne. Gashi dai mun kunna, sai mu gwada ɗin mu gani, in ya buɗe sai mu gwada mu gani. Kamar yadda kuke kallo, yanzu gashi mun kunna wayar mu tana searching. To kun ga yanzu ta buɗe, to za mu gwada yanzu mu gani. To alhamdulillah, kun ga sensor ɗin nan yayi. To wani gurare ne ya kamata ka fara dubawa a jikin sensor kafin ka manna masa gam? Ya kamata kowane mai gyara idan zai wannan aiki ya fara sanin wannan gurare da ya kamata ya taba a jikin waya kafin ya manna mata gam. Ga wani guda ake cewa gurin wannan dila ɗin, kuna kallon sa kamar nan da gurin calling kenan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, sai ka taba kowace lamba, kuna kallo ko? Gashi nan 1 2 3 4 5 6 7 8 9, gashi nan *0#. To alhamdulillah, kun ga wannan mun tsallake, gashi nan 1 2 3 4 din sun kai har zuwa 9. To wannan shine hanya ta farko da ake gwada sensor. Sai ka gwada, bacin ka gwada wannan kenan, sai ka zo ka taba haka, sai ka sake taba back, sai ka wannan shine zaka gwajin back kenan, sai ka taba back, kun ga bata, alhamdulillah. Sai ka sake tabawa karo na biyu, sai ka taba home, sai ka taba, kun ga bata, alhamdulillah. Sai wannan uku minimizing, sai ka taba shi, kun ga shi ma gashi nan yana yi. To sai hanya ta uku, wacce ta fi kowace hanya inda za ka gane sensor asalin mai kyau ne kowa yana da damuwa. Babban hanya da ake gane cewa sensor yana da damuwa shine zaka zo cikin wayarka, ka yawa ka a ciki, ka shiga ɓangaren message, kuna kallo ko? Kamar da kuke kallo, sai ka buɗe message ɗin wayarka. Wannan shine akwatin message. Ga wani guda ka ce da kai plus ɗin nan, kana kallon sa, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka taba. To kun ga yanzu ga keyboard nan ya fito na jikin wayarka kenan. Sai ka taba kowane tun daga Q W E R ɗin nan, kowane ka taba shi haka, kowane ka taba shi, kuna kallo kamar yadda kuke gani na tabawa. Kun ga gashi nan kowanne, gashi nan ma taba, kun ga kowanne ina fitowa. Ka zo ka taba wannan backspace ɗin nan kenan gogogewa, kuna kallo ko? Kun gani ko? Ga space ne ma mun taba shi komai. To gashi ne, alhamdulillah dai, gaskiya alhamdulillah, sensor ɗin nan yayi. Kun ga gashi nan ɓangaren emojis duk gashi nan dai ya tabu. To alhamdulillah, gaskiya sensor ɗin nan namu yayi. Kun ga yanzu ba mu da damuwa, za mu iya manna wannan sensor ɗin a cikin wannan wayar, mun san ba mu da asara in Allah yadda. To wannan shine hanyar da aka bi ka gwada sensor ko yana damuwa ko ba shi da damuwa. Don haka kafin ka aikin sensor a cikin waya, yana da kyau ka fara gwada waɗannan abubuwa, saboda in ka ga damuwa kamar a canza ma wani. Ba a so ka dinga sa sensor wannan kai tsaye. Don haka za mu je aikin sensor ɗin yanzu ga dangane insha Allah. Allah bi alamina, kamar da kuke kallo, mun gama gwada sensor ɗin mu. Abin da ya rage maka yanzu shine zaka cire sensor ɗin kamar haka, kamar da kuke kallo. Yanzu zan cire shi. Bayan mun cire shi, to abin da zaka yi na gaba shine wannan yar wannan raga da ka cire ta jikin ringa, ita zaka ɗauko, sai ka ɗauko stick fast ɗinka. Wannan shine stick fast, kamar yadda muka muku magana tun a farkon bidiyon, na gaya muku shi amfaninsa. Sai ya kwance shi kamar haka. Ba suna kwance shi, ga wannan santar wajen wannan ita raga kenan, Sai ka sa shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo. Kun ga yanzu gashi mun saita ta a gurin. Bacin ka gama saitawa, sai ka ɗauki ita wannan ƙarfen kenan na ringar, sai ka sa shi kamar haka. Kun ga an kun kula za ku ga ya fito ya tsaya a santa fuskar da ake buƙata kenan. To bacin kai haka, a jikin wannan sensor ɗin da kuke gani, za ku ga idan kuka zama masa ido za ku ga ɗan yi farfari shi wannan sensor ɗin kenan. To sai ka sa ɗan yatsanka, ka sa farcenka a hankali, ka ɗan ƙwarzana a hankali a hankali, ba ka ƙwarzana saboda in ka takura za ka iya zuwa ka je ka ɗayi wani abu. Kun gani leda ce a kai, leda ce, sai ka ɓare ta kamar haka. Kun gani ko? To yanzu shi sensor ɗin ya fito kenan. Sai ka aje shi gefe ɗaya, sai ka ɗauko ita wannan waya kenan. Bayan ka ɗauko wayar, sai ka sa stick fast ɗin a hankali, ka sassaita, ba a so ka kwamɓala shi da yawa, a hankali aka dinga zizzara kaɗan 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 kaɗan, saboda in ka sa shi da yawa zai iya zuwa ya ɓata maka fuskar wayar kenan gabaki ɗaya, sai ka ga ina jirwaye a ciki. To don haka kaɗan kaɗan ake sa shi, kamar da kuke kallon na sa shi kaɗan kaɗan zaka dinga sawa, saboda ba a so yawa. Kuma in ka tashi ka dinga bin jikin bangon shi sensor ɗin waya kenan, bangon zaka dinga bi, bangon jikin injin waya kenan, bangon, kada ka dinga zuro bakin nan gefen kenan, jikin bangon nan zaka dinga zizara shi stick fast ɗin kenan. Stick fast kana sa shi a hankali, nan sama ka ɗan sa shi ɗan yawa kaɗan, nan sama ɓangaren su ringa ka ɗan sa shi da yawa. Idan kun kula za ku ga ita fuskar wayar tamu gashi nan mun sa stick fast ɗin kenan. To bacin ka sa shi, yana da kyau in mai wayar ba gaggawa ka ɗauki wayar sa, idan baya gaggawa shi wannan mai wayar, sai ka ɗan ajiye shi abin ya ɗan yi kamar minti 2 saboda ya sha iska ya kama. To mu yanzu ku kaddara ya zama ajiye shi sensor ɗin namu, yanzu gashi mun ajiye shi ya yi minti 2, kun kula za ku ga ya ɗan sha iska. To sai ka ɗauka, sai ka saita wannan hanya tasa, sai ka saka shi kamar haka, sai ka sa sensor ɗin, sai ka danne shi. Bayan ka danne shi, kun ga yanzu za ku ga bai yi jirwaye ta gefe ba. To sai ka ɗauki injin wayar taka, sai ka mai da wayar wannan gurin da kuke gani shine mazaunin sensor ɗin, gashi kuna kallon sa, sai ka danne shi a gurin. Ko da ke kafin mu je ga danne sensor ɗin, akwai ajiyayyen abu a gurin, za mu ɗaga. Kun ga wannan abun a gurin yake, wannan abun sai mai da shi, sai mu saka kamar haka, sai ka saka shi kamar haka. Kun ga mun mai da shi gurinsa kenan, kun gani ko? Bacin ka mai da shi gurinsa, sai ka kwantar da shi haka, sai ka mai da sensor ɗin, sai ka danne shi haka. Kun ga kun kula za ku ga ya ba da connector guda biyu kenan. To alamu na cewa shi wannan abun an saka shi a mahallinsa kenan. Sai ka ɗauki injin wayar, sai ka saka shi kamar haka. Kun ga shi ga kilif ɗinsa na sensor kenan, ga kilif ɗin wannan abun kiran kenan, shi ma sai ka saka shi. Kun ga mun manne kenan, kun ga mun manne shi ko? To sai ka zo sai ka samu kunna ita ma, sai ka ɗaga kilif ɗinta, sai ka saka ta kamar haka, ita ma sai ka danne. Sai ka zo ka samu sikirin shi ma sai ka saka shi haka, sai ka danne. Bayan ka saka haka, sai ka ɗauki batir, sai ka saka shi ma, sai ka danne shi kamar haka. Bayan ka danne shi, sai ka ɗauko ƙashi kenan, wannan shine ƙashin wayar da muka ciro tun farko, sai ka saka shi ma kamar haka, ka saita shi. Bayan ka saita shi, sai ka danne, ka haɗa kilif ɗin da ka tabbatar ko ina ya haɗu kenan, sai ka danne. Kun ga yanzu wayar mu ta rufu rufu. To wani hanyoyi zaka bi saboda shi, wani hanyoyi zaka bi saboda shi wannan abin na kai ya datti? Kun ga yanzu gashi mun sa sensor a haka. To zaka samu kyauro, kyauro da kuka sani da wannan shine kyauro da kuka sani, kyauro dai normal kyauro. Sai ka sami ta wayar, sai ka samu, sai ka naɗa mata haka. Amfanin sa kyauro din saboda shi wannan gam din kun ga bai gama bushewa ba, saboda mun yanzu mun yi aikin mu ne muna cikin gaggawa. Da a sai mai yawa ba jira na, sai mu yanzu mu bashi kai tsaye wannan, sai mu bashi sai ya wuce. To amma saboda ina danye, sai ka sa kyauro haka, sai ka naɗe ita wayar haka kenan. Kun ga kun sa kyauro ɗaya a sama, to yanzu ƙasa shi ma sai ku zo shi ma sai ku ɗauki kyauro guda ɗaya, shi ma sai ku sa a ƙasan, sai ku manne ta kamar haka. Ku naɗa mata cewa ninki huɗu za ku yi masa. In kun ga da hali, in ƙaramar waya ce a ninki 5, amma yanzu za mu yi ninki 3 ne mu. Mun ninki biyu kai, ninki 4. Kun ga yanzu mun danne sensor ɗin waya kenan. Sai mu kunna ta kamar haka. Yanzu wayar mu ta kunna kamar da kuke kallo.
Bayan mun kunna, sai mu bata ta search. Kun ga yanzu mu ta gama searching, gashi nan sensor ɗin mu, alhamdulillah, gashi ya hau. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka sa sensor a jikin waya mara lamination. Yanzu mun yi magana ne akan waya inda zaka sa sensor a jikin waya mara lamination. Darasi na gaba za yi magana akan yadda zaka sa sensor mai lamination.
To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na sana'ar gyaran waya dan masu koyo na wannan sati kenan. Saboda haka idan kai bako na cikin channel namu taɓa ta ba sai yau, playlist zai fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya, za ka gan shi ya fito, sai ka taɓa shi. To in ka taɓa wannan playlist, dukkan darasin da muka tun daga na ɗaya har zuwa na kalla za ka gan shi a ciki. Sannan idan kai bako na cikin channel namu ba taɓa ta ba sai kana so kuma duk lokacin da ka ɗora wannan shiri sami isa zuwa gare ka, to ga hoton zai fito da gate akan fuskata, ka taɓa wannan gate ɗin, zaka subscribe zuwa ga channel ɗina. Don haka ga playlist ɗin zai fito, sai ka taɓa shi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne naku Muhammad Sabi Yakub.